Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙaddamar da aikin tonon man fetur a jihohin Bauchi da Gombe. An dai gano tarin arzikin man fetur ne a jihohin biyu shekaru 2 da suka gabata. Jaridar Daily Trust ta ambato ƙaramin ministan albarkatun man fetur na ƙasar nan Timipre Sylva na cewa za a gudanar da bikin fara tonon man fetur ne a Talata 22 ga watan Nuwambar da muke ciki, inda shugaba Buhari tare da wasu daga cikin ministocinsa za su halarta. A shekarar 2016 ne kamfanin mai na ƙasar nan NNPC ya ƙaddamar da aikin binciko man fetur ɗin a arewacin ƙasar nan, abin da ya kai shi ga gano ɗimbin albarkatun man fetur a jihohin Bauchi da Gombe da Borno da kuma jihar Niger. A yayin da Najeriya ke dogaro a kan man fetur ɗin da ake tonowa daga yankin Niger Delta, wannan dai shine karo na farko da za a fara tonon man a yankin arewacin ƙasar nan bayan da rikicin Boko Haram ya hana yunkurin tono man da ke jihar Borno. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda majiyoyin tsaro a Najeriya suka ce mayaka masu ikirarin jihadi sun kai hari sansanin sojin da ke garin Malam Fatori a shiyar arewa maso gabacin ƙasar nan, inda suka kashe sojoji da fararen hula. Kazamin harin da mayaƙan na ISWAP suka kai da manyan cikin manyan motoci a garin Malam Fatori da ke karamar hukumar Abadam ta jihar Borno ya yi sanadiyar mutuwar sojoji tara da 'yan sanda biyu, baya ga tarin fararen hula da ba a tantance adadinsu ba, kamar yadda wani jami'in soji ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa AFP. Jami'in ya kuma ce harin da mayaƙan suka kai ya haifar da barna mai munin gaske, ko da yake ba tantance yawanta ba. A cewar Buji Garwa, wani mazaunin Malam Fatori inda kazamin harin ya auku, da sanyin safiyar ranar Juma'a ne mayaƙan suka kai harin farko kusa da kan iyakan Nijar, wanda daga bisani sojoji suka mayar da martani. To sai dai ba zata 'yan bindigan suka farwa sansanonin sojin da ke garin, inda suka jefa bama-bamai, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, wasu kuma suka mutu a cikin ruwa a ƙoƙarin su na tserewa. Majiyar tsaro ta biyu na cewa ana ci gaba da gano gawawwaki a cikin dazuzzuka da ƙauyuka da mayaƙan suka farwa, sai dai ba a tantance adadin fararen hular da aka kashe ba. Nan kuma wasu 'yan bindiga sun kashe jami'an 'yan sanda uku a wani shingen binciken ababen hawa da ke garin Agbani a yankin karamar hukumar Nkanu ta Yamma ta jihar Enugu da ke shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Asabar da safe, sa'o'i 12 bayan da wasu 'yan bindiga suka kashe tsohon kwamishinan raya karkara na jihar, Mr. Ozu Onuzulike, tare da ɗan uwansa a garin su na Nkpologolo Achi da ke karamar hukumar Oji River ta jihar. Wata majiya ta shaidawa jaridar cewa 'yan bindigar sun afka wa shingen binciken ababen hawan ne da safiyar ranar Asabar, inda nan take suka harbe 'yan sanda uku. Mazauna garin Kumbashi na karamar hukumar Mariga ta jihar Niger sun samu sauƙi a hare-haren 'yan fashin daji sakamakon kashe wasu daga cikin maharan da 'yan sanda suka wato 'yan sandan jihar suka yi a ranar Alhamis. Kafar talabijin ta Channels ta ruwaito kakakin rundunar 'yan sandan jihar Niger, Wasiu Abiodun, yana ba da labarin cewa fafatawa da jami'an suka yi tare da haɗin gwiwar mayaƙan sa kai ta haddasa mutuwar 'yan fashin guda bakwai. Mr. Abiodun ya ce mazauna yankin ne suka kai masu rahoto bayan da suka ga gilmawar 'yan bindigar, inda kuma suka far musu tare da fatattakar wasu ɗauke da raunuka. Sai dai ya ce mutum biyu daga cikin mayaƙan sa kan sun ji rauni, kuma an kai su babban asibitin Kwantagora domin duba lafiyarsu. A nan kuma rahotanni na cewa sojoji sun kashe 'yan bindiga da dama a hare-haren sama da suka kaddamar a kan maɓoyarsu a jihohin Kaduna da Zamfara. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewar a Kaduna sojojin sun kai hari ne akan wani shugaban 'yan bindiga, Alhaji Gana, a ƙaramar hukumar Kidandan, da Ali Kawaje da Musa Fajelo da kuma Kacallo Bello a Birnin Gwari. An kuma tarwatsa 'yan bindiga kuma a yankin Walawa da Fadaman Kanautau da Kuduru, kamar yadda jaridar ta ambato Samuel Aruwan na cewa. A Zamfara kuma jiragen sojin sama.
Sun yi lugudan wuta a yankin Shinkafi. Kakakin rundunar sojan Najeriya Edward Gabkwet ya ce jami'an suna ci gaba da ɗaukar matakan fatattakar 'yan bindigar daga shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Hare-haren saman na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da 'yan bindiga suka kashe mutane 44 a jihar ta Zamfara. Yankin arewacin Najeriya na fama da hare-haren 'yan bindiga da satar mutane domin karɓar kuɗin fansa a shekarun baya-bayan nan. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce ya daina hawa shafukan sada zumunta saboda maganganun da ake yi a kansa na saka masa hawan jini. A cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumuntar yanzu haka, an ga Tinubu na magana cewa mutane na yawan zaginsa. A cewarsa, na daina karanta kalaman shafukan sada zumunta, suna zagina sosai. Idan na karanta ina samun hawan jini kuma na ji ɓacin rai. Idan ina son na ji wani abu, 'ya'yana ko ma'aikatana za su faɗa min cewa wane ya ce kaza. Idan na gaji sai in ce musu ku rabu da su kawai. A ranar Talata da ta gabata ne Tinubu ya yi subul da baka a garin Jos a yayin da yake jawabi a wurin ƙaddamar da kamfe ɗinsa, inda ya kusan kiran sunan jam'iyyar adawa ta PDP a madadin tasa jam'iyyar ta APC. Ya ce Allah ya taimaki APC, hakan ya sa ma'abuta shafukan sada zumunta suka sako shi a gaba, inda suka riƙa barkwanci da tsokanarsa game da tuntuɓen harshen da ya yi. Bola Tinubu na da jimillar mabiya miliyan 2 da ɗoriya a shafukan da ke ɗauke da sunansa a dandalin Twitter da Facebook da kuma Instagram. Gwamnan jihar Rivers da ke shiyar kudu maso kudancin ƙasar nan, Nyesom Wike, ya ce ba zai yarda shugaban jam'iyyar su na ƙasa Dr. Iyorchia Ayu ya jagoranci gangamin yaƙin neman zaɓen shekarar 2023 a jiharsa ba. Wike na wannan magana ne a lokacin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a birnin wato a Fatakwal, babban birnin jihar. Gwamnan ya ce an cuci mutanen jihar Rivers sakamakon zaluncin da aka yi wa jam'iyyar, wato zaluncin da aka yi wa jihar. Mr. Wike ya kara da cewa na faɗa na maimaita, Ayu ya yi ƙaurin suna wajen cin hanci da rashawa, don haka ba zan bari mutum mai hali irin wannan hali ya jagoranci gangamin yaƙin neman zaɓe a jihata ba. Nan kuma ɗan takarar gwamnan jihar Yobe ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Garba Umar, ya sha alwashin inganta ilimi ta hanyar sake farfado da kwalejojin horon malamai. Garba Umar ya bayyana haka ne a birnin Damaturu, fadar gwamnatin jihar Yobe, a yayin ganawarsa da manema labarai gabanin ziyarar ɗan takarar shugaban ƙasarsu na jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso. Dan takarar ya kuma ƙara da cewa matuƙar aka zaɓe shi gwamna a jihar ta Yobe, mata za su ci gajiyar tsarin kiwon lafiya cikin sauƙi ta hanyar samar da hukumar kula da lafiya a matakin farko a kowace mazaɓa. A cewar Garba Umar, gwamnatinsa za ta samar da kayayyakin more rayuwa masu inganci, ba irin waɗanda ke lalacewa gabanin a fara amfani da su ba.
Ta yi amfani ma jama'ar Yobe. Za mu kawo ƙarshen mahandama ma wanda suke wawason dukiyar al'umma. Za mu yi making sure kan cewa ba su samu damar da suka samu a baya ba. Kuma za mu tabbatar da kan cewa ba za mu yi ayyuka munana da ake a Yobe ba. Ayyuka masu kyau, masu nagarta za mu yi. Wanda in mun yi gini zai yi shekara 50 zuwa shekara 100 sai dai ka yi masa fenti. Ba za mu sake yarda da ginin da kafin a shige shi ma ya riga ya rugurugu ba. Kaji ko? Kuma za mu tabbatar da kan cewa 'ya'yanmu sun samu ilimi mai kyau, mata sun samu jari, sun samu sana'o'in da za su yi. Mun tabbatar da kan cewa yaranmu sun je makarantu, kuma mun ba wa 'ya'yan talaka dama su je wayannan makarantun kamar ɗan kowa. Kuma za mu tabbatar da kan cewa mun gina makarantu da ajujuwan karatu isassu a jihar Yobe. Za mu gina abubuwan da za su zamanto na ci gaba a wannan jiha. Za mu tabbatar da kan cewa mun baiwa mata da maza ilimi mai kyau kuma da lafiya mai kyau. Ba za mu bar mata su zamanto kan cewa suna cikin damuwa ba. Za mu tabbatar da kan cewa su mata su ne iyaye, kuma an riga an bar su a baya. Za mu tabbatar da kan cewa mun ba su damar da ya kamata mu ba su.
To nan kuma ministan lantarki na Najeriya, Injiniya Abubakar D. Aliyu, ya ce gine-gine da mutane ke yi akan layin lantarki a jihar Kano Na kawo cikas ga aikin inganta harkar lantarkin. Ministan ya bayyana haka ne a yayin ziyarar da ya kai, wato ziyarar aikin da ya kai tashoshin rarraba lantarki tare da gwamnati, wato da gwamnati ta gina a garuruwa irin su Kumbotso da Rimin Zakara da ke Kano. Injiniya Abubakar ya ce gwamnati tana son ƙara ƙarfin lantarkin da Kano take samu zuwa megawatt 2000, amma an kasa yin haka ne saboda mutane sun riga sun yi gina gidaje a kan babban layin samar da wutar. A yayin ziyarar, ministan ya zagaya tashar lantarki ta Ɗan Agundi tare da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya roƙi gwamnan da ya sanya baki domin ganin cewar an kawar da gidajen da suka yi kutse a kan layin lantarkin daga Kumbotso zuwa Ɗan Agundi. A cewarsa, ministan lantarkin ya kuma ce babbar tashar lantarkin da ke Rimin Zakara za ta bayar da damar ƙara yawan hasken lantarkin da ake samu a jihar Katsina. To a yayin da babban birnin tarayya Abuja ke ci gaba da bunƙasa da mutane, wata matsala da ake fuskanta a birnin ita ce ta sufuri, musamman ma na motocin haya. Sufuri a birnin dai na da matuƙar muhimmanci saboda yawan ma'aikata da ake da su, kama daga gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu. Wannan ne ya sa sufuri ke da muhimmancin gaske a Abuja. A bisa la'akari da mahimmancin nasa ne hukumar babban birnin tarayya ta ƙarfafa kamfaninta na harkokin kasuwanci da masana'antu da sauransu da ake lakabi da Abuja Investment Company Limited gwiwa akan ya farfado da kamfaninsa na motocin sufuri ta yadda zai riƙa gudanar da harkokin sufuri a yankin babban birnin tarayya yadda ya kamata kuma da inganci. To a nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa asusun ba da lamuni na duniya IMF ya yi hasasan cewa Najeriya za ta fada cikin matsalar ƙarancin abinci a shekarar 2023. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shirin gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda asusun ba da lamuni na duniya IMF ya ce Najeriya na fuskantar barazanar fadawa cikin matsalar abinci a shekarar 2023 saboda hauhawar farashi da kuma ambaliyar ruwa da tsadar taki. A cewar ƙididdigar hukumar, wato hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS, hauhawar farashi a ƙasar nan ya kai maki 23.72 cikin 100 a watan Oktoba da ya gabata, a yayin da farashin wasu kayayyakin abinci ya karu daga kaso 50 zuwa kaso 100. Asusun na IMF ya ce la'akari da wannan yanayi da ake ciki, farashin kayan abinci zai munana a shekarar 2023. Sa'annan rahoton na IMF ya ce duk da irin waɗannan matsaloli, akwai kuma yaƙin Ukraine da ke shafar tattalin arziki da farashin kayan abinci. IMF ya ce muddin ba a tashi tsaye da bijiro da matakai ba, 'yan Najeriya da dama za su rasa abinci ko damar iya ciyar da kansu nan gaba kaɗan. A makon da ya gabata ne hukumar ƙididdiga ta ƙasar nan NBS ta ce 'yan Najeriya 133 ke cikin talauci, kuma galibinsu ba sa samun ilimi da tsaro da kuma kulawar lafiya. To a nan ma asusun ba da lamuni na duniya IMF ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta ƙaddamar da bincike akan babban kamfanin man fetur na ƙasar nan, wato NNPC. Ya ce ana sha a cikin ƙasa da kuma irin kuɗaɗen tallafin da ake zubawa da sunan talaka.
IMF ya buƙaci a bincike akan kuɗaɗen da kamfanin ke zubawa a lalitar gwamnati sakamakon irin giɓin da ya gani bayan ziyarar aikin da jami'ansa suka kammala a Najeriya. Asusun ya ce abin takaici ne shine yadda kamfanin ke tafka asara sakamakon kashe maƙudan kuɗaɗe da biyan ɗimbin basussuka, a yayin da ake hasashen ƙaruwar basussukan nan gaba kaɗan, abin da ke yi wa ƙasar nan illa wajen samun damar karkata kuɗaɗen da take samu wajen ayyuka na musamman a ɓangaren ilimi da kula da lafiyar jama'a. IMF ya ce duk da ƙaruwar kuɗaɗen shigar da gwamnati ta samu a shekarar 2021 waɗanda ba su da nasaba da man fetur, Najeriya ta samu giɓin kasafin kuɗin da ya kai sama da kaso 6 cikin 100 a wannan shekara saboda irin maƙudan kuɗaɗen da ake zubawa da sunan tallafin man fetur. Asusun ya ce muddin gwamnati ba ta sake fasalin inganta kuɗaɗen harajinta ba, tallafin man da kuɗaɗen ruwan da take biya a kan bashin da ta ciyo na iya zarce kaso 6 cikin 100 na giɓin kasafin kuɗin ƙasar nan da shekarar 2027. To daga fannin labaran ƙetare kuma, tsohon shugaban Kenya Uhuru Kenyatta da takwaransa na Rwanda Paul Kagame sun yi wata tattaunawa da ta buƙaci gaggauta janyewar 'yan tawayen M23 da ke ci gaba da mamaye yankuna a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Shugabannin biyu sun amince cewa wajibi ne 'yan tawayen na M23 su fice daga yankunan da suka kama a gabashin Congo. A cewar Kenyatta, wanda tuni ƙasarsa ta aike da dakarunta domin taimakawa makwabciyar ta yaƙi da matsalolin tsaron da suka dabaibaye ta, akwai buƙatar tsagaita wuta tsakanin dakarun na Congo da 'yan tawayen na M23 a yaƙin da suke ci gaba da gwabzawa da juna. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun karuwar matasan da ke shiga aikin sa kai a yankin na gabashin Congo na fafutukar 'yan tawayen na M23. Zuwa yanzu dai M23 ta kame yankuna da dama waɗanda ke matsayin bore ne na baya-bayan nan da suka yi tun bayan hare-harensu a shekarar 2012 da ya kai ga ta gayyara ɗimbin iyalai a sassan na ƙasar Congo. Nan kuma girgizar ƙasa ta auku a tsibirin Java da ke Indonesia, sama da mutane 40 sun mutu, sa'an nan ɗaruruwa sun jikkata a cewar rahotanni. Masu bincike a Amurka sun ce girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 5.6 ta zabtare akalla kilomita 10 na yankunan Java. Ana iya jiyo girman ɓarnarta har a birnin Jakarta mai tazarar kilomita 100 daga yankin. Ana ci gaba da aikin kwashe mutane musamman daga manyan dogayen bene, wato dogayen benaye. Jami'ai sun yi gargaɗin yanayin cewa yanayin da mutane ke iya shiga, sannan sun ce alƙaluman mamata na iya ƙaruwa. Masu aikin ceto na ƙoƙarin ganin yadda za su kuɓutar da mutane musamman mata da ƙananan yara. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda a ranar Lahadi ne aka kafa wato aka fara gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar, a daidai lokacin da aka fara gudanar da wasan ƙwallon ƙafa na tsawon wata guda bayan da aka shafe shekaru 12 ana tafka muhawara, wato ana tafka muhawara akan karɓar bakuncin gasar. Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na Qatar shine ya halarci babban filin wasan na Al Bayt da ke Al Khor mai tazarar kilomita 50 a wajen Doha domin kallon wasan da ƙasar ta kara da ƙasar Ecuador. A wasan da aka fara ba ƙaƙƙautawa a filin wasa mai kama da tanti na Bedouin, Enner Valencia na Ecuador ya zira ƙwallon a raga bayan mintuna 3, amma an soke ƙwallon sakamakon satar gida. Bayan mintuna 13 ne Ecuador ta kuma zira ƙwallo bayan da Valencia ta zira wa mai tsaron ragar Qatar Sa'ad Al-Shaib a bugun daga kai sai mai tsaron gida. Valencia ya ƙara ƙwallo ta biyu kafin a tafi hutun rabin lokaci. Filin wasan na Al Bayt na daga cikin jerin sabbin filayen wasa da aka gina domin gudanar da gasar, wanda aka kiyasta cewa Qatar ta kashe dala biliyan 200, wanda ya zama gasar cin kofin duniya mafi tsada a tarihi. A nan kuma Tottenham na ci gaba da bibiyar dan wasan Everton da ƙasar Ingila Anthony Gordon mai shekaru 21 kafin watan Janairun da za a buɗe kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa, in ji jaridar Football London.
Ana sa ran tsohon ɗan wasan tsakiya na Ingila Alex Oxlade-Chamberlain, mai shekaru 29, zai fice daga ƙungiyar Liverpool a kyauta a kakar wasanni mai zuwa, wato a kakar wasannin da muke ciki, in ji jaridar Fabrizio Romano. Ƙungiyar ta so sayar da ɗan wasan tsakiya a kan farashin fam miliyan 10 a kakar wasannin da ta wuce, sai kuma aka yi rashin sa'a ba a kammala yarjejeniyar da kowace ƙungiya ba, in ji jaridar Mirror. Ɗan wasan tsakiya na Barcelona da ƙasar Netherlands Frenkie de Jong, mai shekaru 25, ya ce kulob ɗin La Liga ne suke kwarmatawa kafafen yaɗa labarai bayanai akan kwantiraginsa, in ji jaridar The Telegraph. Borussia Dortmund za ta sai da ɗan wasan West Ham da Leeds Raphael Guerreiro, mai shekaru 28, kafin kwantiragin ɗan Portugal ɗin ta ƙare a ƙarshen kakar wasanni da muke ciki, in ji jaridar Bild wacce ake wallafawa a ƙasar Jamus. Chelsea ta damu matuƙa akan rashin tsayayyen lokaci ga ɗan wasa Romelu Lukaku a yanzu da ake gasar cin kofin duniya. Damuwar ta haɗa da watakila darajar ɗan wasan mai shekaru 28 ta yi ƙasa idan suka yi ƙoƙarin sai da shi a ƙarshen dogon kwantiragin da yake na kyauta a Inter Milan, wacce da ita muka karkare shirin. Wato a cewar jaridar Evening Standard, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.